بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin littafin Sharh Manzumatul Hayya. Maudu'in mu na yau, kamar yadda mai kallo ko mai sauraro zai gani, shine hukuncin hoto a musulunci. To kullum ita Najeriya abin mamaki, sai an gaba sai a dawo baya, sai an gaba sai a dawo baya. Ba mu taɓa tunanin za a ƙara ɗauko wannan matsala ta hoto ba, domin a tunaninmu duk wani musulmi Ahlus sunna mai cikakken hankali ya san hukuncin hoto a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma an samu wasu shaidanu daga cikin malamai wanda kullum muna ga ma 'yan Najeriya, duk ranar da ba ku ɗauki wannan malaman a matsayin shaidanu ba, na rantse da Allah kuna cikin halaka da duniyanku da lahiranku. In aka ce hoto a musulunci ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai hukuncinsa? Kai tsaye hadisai da yawa wayannan shaidanin malaman sun karanta kuma sun yi sharhin sama kuma sun sani, amma yau kuma suke me? Suke inkarin hoton, suke inkarin haramcin hoto. Hadisi mafi girma shine hadisi na waye? Na Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud. Shi yasa mu a wajenmu, na rantse da Allah, azaban mai hoto a lahira yafi azaban mai zina. Na rantse da Allah, da wanda ya zina da wanda ya yi hoto, na rantse da Allah, a wajen Allah azaban mai zina ya fi na mai hoto mai, ya fi nashi mai sassauci. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ashaddan nasi azaba yawmal qiyama almusawwirina. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Manzo Allah yake cewa mafi mutane da su fi kowa shan azaba a ran tashin kiyama su ne masu ɗaukan hoto. Ba ruwanmu kawai. Hoton nan da ƙafa kayi, da hannu kayi, da kyamara kayi, da waya kayi, da fenti kayi, kawai za mu tambaye ka me kayi. Kawai shine magana. In dai sunan shi hoto ne, to kana cikin wannan azaba kuma kana cikin tsinuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan shine. Kar ka damu akan wayannan shedanin malaman. Su wayannan shedanin malaman Najeriya sun riga sun cire mai tsammanin cewa wai za su iya gyaran mutane. Saboda su sun ga cewa mutane me suke so, hoton suke so. To ya san kuma idan ya zo ya ce hoto ba kyau, zai rasa followers, zai rasa masu kabbara, zai rasa mabiya. To ya fi yadda da ya ƙaryata hadisin manzon Allah, gwara ya ƙaryata hadisin manzon Allah da ya rasa followers. Shi yasa mu a wajen mu duk wani malami da yake ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ke inkarinta ko ke kawo mata shuba, a wajen mu shaidani ne, ba malami ba ne. Yasa wa'annan da suke ta surutu shaidanu ne, da su da bayinsu wanda suke bautawa suke kare su. To abin da yasa za mu magana, saboda su wa'annan awam, gama garin mutane mabiya, kullum abin da yake shafan mu da su, matsalar mu su ne, ba wa'annan malaman ba. Dan na da Allah malaman nan sun riga sun yanke cewa ba za su sunnan ba sai sun yaƙi sunna, in dai ta me ta ci karo da son duniyarsu. Eh, in dai sunna ta ci karo da ra'ayin wa'annan malamai, sun riga sun alƙawari sun yaƙe ta. To mu ba ta su muke, mun san dama wannan shaidanu ne. Mun san dama wayannan shaidanu ne, sun riga sun tafi. To za mu magana akan shubuhohi da suke sa bayin Allah mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu magana akan shubuhohin da suke zuwa da shi. Kun dai shi dai wani manzon Allah ya ce mai hoto kawai, bai bambance kowane irin hoto ba. To a wannan zamani sai aka samu wasu malamai masu son zuciya, kuma cikinsu akwai professor ma wa me a technology ko IA. Wai professor ne yana alfahari ma shi ya san kwamfuta. Hal IA technology ɗin nan, ko IA ne ko AI ne ko waye technology ɗin nan, wai yake alfahari shi masani ne a ciki. To amma ku duba dan wannan abin ya kasa ganewa. Ya kasa ganewa, wai da kyamara. Sai ka tambaye shi, manzon Allah ya ce mai kyamara ko mara kyamara?
Shi manzo Allah me ce? Hoto ya ce. To abin da suke ɗauka hoto shi shekaru 100 da ya wuce, da Allah da shi ake ɗaukan hoto yau? Ba da shi ake ɗaukan hoto, amma dai me ake yi? Hoto ake yi. Tsakaninku da Allah, kyamaran da ake ɗaukan hoto da shi shekara 50 da ya wuce, da Allah irin shi na yau? Wancan fa na baya sai an sa kaman bindiga toka fam sai a yi hoto fa. Amma yau fa za ka taɓa kyamarar wanka ne kai hoto. To amma wannan malamai wai 'yan boko, ɗan boko ma kenan. Amma da yake jahili ne ba da Allah yake abu ba, ya kasa fahimta. Wai mai shubuhan da suke sa wai ai wannan kyamara ne. Wai manzo Allah ya ce na zane ne, kuma ƙarya suke yi. Hadisai sun zo da yawa akan hoto, kowane irin hoto. In ka da hadisi na zane, akwai hadisi da manzo Allah ya kawo hoto, akwai hadisi sun karanta, Nana Aisha tana da labule, akwai me, akwai hoto a cikin labulen manzo Allah ya yaga. Kuma duk sun karanta, kuma yana cikin Bukhari da Muslim. Saboda haka wannan rashin hankali ne. Mutum ya zo ya same ka ya ce maka giya da ake sha irin na da ita ce giya. Yau fa ba ita ce giya. Me yasa? Jiya mutane suke haɗa giya, yau kuma inji yake haɗa giya. Kaga sai ka ce aka maka Allah, to giyan fa jiya ita ce giya. Giyan yau fa ba giya. Me yasa? Saboda kwamfuta ake ba umarni take haɗawa. Eh, in kuma bai yarda da wannan ba sai mu ce shikenan. Da Allah a baya da in za a yi photostat, ya ake photostat? In za ka yi me photostat, ko kuma in za ka yi typing, ya kake yi? Da hannu ko? To kamar fa haka ne ka ji mutum mai wai professor ne fa. Kamar haka ne sai ya ce maka rubutun da aka yi da hannu shine rubutu. Amma rubutun da kai da waya ba rubutu ba ne. Hankali zai ɗauka? Sai ka ce hoton da aka yi da hannu shine hoto, hoton kuma da aka yi waya ba hoto ba ne. Saboda haka wannan rashin hankali ne da mutuwan ƙwaƙwalwa. Ai nan gaba ma abin da za a yi hoto da shi wallahi ba waya ba ce. Kuma shi professor ya san haka. Yanzu waya sabon Samsung da aka kawo da ake amfani da ita, da wani take zuwa da AI wannan abu a ciki. Me take yi? Zaka ce "IA, draw me a picture of a man", kowane iri. Command zaka bashi, da me zai maka? Da baki zaka bashi command, shi kuma zai fito da hoton. Jiya da me muke yi? Sai ka sa hannu kyas, yau fa da murya kake yi. Ko wannan Samsung zan ce mata ɗauka mu hoton, za ta ɗauka mu hoton. To sai wani shashasha zo ce maka a ai hoton da na yi da hannu shine hoto, amma hoton da na yi da murya ba hoto ba ne, ko kuma hoton da na yi da waya ba hoto ba ne. To kun ga wannan in dai mutum kwakwalwan shi lafiya lau ya san ƙarya yake yi. Ya san ƙarya yake yi. Kuma muna wannan warware shubuha ne sai da me? Sai da fa su mabiya, ba sai da wa'annan ba. Sai da su wa'annan malamai kamar da muka muku a baya sun riga sun zama shedanu. Duk abin da za su yi, za su yi inda mabiya za su bi su ne kawai. Su ba abin da Allah yake so ko abin da manzo Allah yake so suke yi. Sannan shubuha ta biyu, ku duba, da in ka samu ɗan ɗariƙa kuna magana akan maulidi, zai kawo maka hujjoji ko? Yau ya ce hujja aya kaza ce, fa bizalika fafrahu khairan mimma yajma'una, waye da waye. Yau fa sai ta canja. To su ma wannan shaidanin malaman jiya hujjansu cewa ai hoton sai wanne? Ai hoto sai mai inuwa, ai hoto sai mai rawa, sai mai jige, yayo da waye. Jiya abin da suke faɗa kenan. Yau kuma suna cewa a kana bidiyo me yasa kake haramta hoto? Kaga hujja ya fara me? Ƙare musu. Yanzu hujjan da suke yawo da shi wai kana bidiyo me yasa kake haramta hoto? Wai da bidiyo da hoto ɗaya ne. Sai ka tambaye su, malam ya hujjanka na je me ya same shi? Hujjansa na je ta yi expire. To yau yana neman hujja da zai ka san zuciyarsa. To nan ma mu ƙara bayani akan abin da ya faru a zamanin nan. Lokacin da zamanin nan ya zo sai aka samu malamai sun kasu kashi nawa? Kashi uku. Kashi na farko batattu ne, su ne wannan malaman naku shaidanu. Cewa hoto ya halatta mutlaqan, kowane hoto kai. Akwai malam ma da aka ce ya ce kake da yawa ne, ka ji shaidani. Babban malami ne fa a ƙasar nan fa. Babban malami ne fa. Wai kai hoto amma kake da yawa. Babu aya babu hadisi fa. Kakkai da yawa. To akwai wanda suka ce hoto halal ce gabaki ɗaya. Akwai wanda suka ce kuma hoto haramun ne gabaki ɗaya. Aka samu na uku sai suka ce hoto haramun ne amma ya halatta a yi shi a lokacin darura. Kamar yadda dukan mun san cewa cin naman alade menene? Haramun ne. Cin mushe menene? Haramun ne. Amma ka shiga darura fa za ka ci mushe. To kaga dama kullum masu hankali a tsakiya suke. To sai ya zama hoto haramun ne amma na lalura ana yin shi Iyakacin laluranka. Muna son ba su ansa ne wai kana bidiyo kana haramta hoto. Shi yake son ba su ansa. Iya laluranka. Hoto yanzu na jikin kuɗi mecece? Lalura ce. Haramun lalura yana shiga cikin haramun. Hoto da kake gani na jikin kuɗi haramun ne. Amma me ya kama ka yanzu? Lalura. Sannan hoto da ake na asibiti, ka je asibiti a maka hoton kashi, a maka hoton jikinka, haramun ne. Amma yanzu ya zo me? Lalura. Hoto da ake yi na passport, zaka buɗe account number, zaka yi kaza, zaka yi kaza, haramun ne. Amma yanzu ya zo me? Lalura. Hoto da zaka yi na passport ka tafi Saudiya haramun ne. Amma yanzu ya zo me? Lalura. To haka bidiyo da malamai suke yi ko hoto da suke yi don su karantar da mutane addini, wannan me? Lalura ce. Shi yasa ba wani malami da ya ce hoto haramun ne sai ya ga yana cin abinci yana bidiyo. Ka taba gani? Yanzu ta Idris, Allah ya kara masa lafiya, ka taba gani hoton shi yana cin abinci? Ashe yana yin ta me? Iya buƙatar lalura ta isar da me? Ta isar da saƙo ne. Kuma da mu da su duka muna yi. Kuma wallahi mu muna yi sai da laluran karatu ne. Shi yasa in ba karatun za mu yi ba, baka ganin mu a bidiyo. Ba ganin mu a bidiyo. Mu a wajen mu lalura ce ta isar da karatu. Shi yasa in ba karatu ba ne ba za mu yi bidiyo ba. Wannan shine ansa game da nasu. Kuma sai kuka tambayan su hujjan su naje ya kare kenan. Tun ga yau hujja kana bidiyo, wannan hujja ne addini kuma bai masu ilimi ba. Wannan shaidanu malaman suka sako wannan bayin ɗaliban nasu. Dan su ɗaliban Ahlus suna bayi ne. Kawai kowa yana so zo kare me tafiyan malamin sa ne fa, ba fa ya kare addinin manzon Allah ba. Ba fa ya kare addinin manzon Allah ba. Saboda haka wannan shine mai ansan tambayan su. Mu muna bidiyo akan lalura ce. Saboda isar da da'awa. Shi yasa idan ba da'awan muke ko karatu ba ma bidiyo. Hoto ma muna yin ta akan lalura ce, passport da sauransu, in ba shi ba ba ma yi. Kuma na rantse da Allah wannan shine hanya na daidai. Wallahi duk wanda ba akan wannan yake ba wallahi batacce ne. Ko wane ne, ko da malamin jama'an ku ne, ko shugaban kungiyan ku ne, na rantse da Allah sunan shi batacce, shedani mai batar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kullun gama garin mutane in ya ji cewa wayannan malaman tsinannu ne, shedanu ne, sai hankalin shi ya face ko kuma ya ji wani iri. A to ai mu sun taba wanda ya fi su falala ne. Ya za a yi manzon Allah ya magana ka zo ka ta surutun banza da hofi, ba aya ba hadisi. Dukkan su ba mai aya da hadisi, ba su da hadisi ko aya ɗaya da manzon Allah ya ce dole dole hoton sai wanda aka yi zane, ko ya ce dole hoton wanda babu kyamara ba matsala. So da shi manzon Allah wayayye ne, ya san za mu zo zamanin kyamara, ya san za mu wuce zamanin kyamara ma. To amma da yake ne jagob ake cewa ko ɗan ƙauye baka waye ba, kana tunanin kullum za mu tsaya amfani da pencil muna rubutu ne, kullum za mu tsaya amfani da pencil muna hoto ne. So da kai dolo ne da kiki ne ka yi wayewa, da ka da kwalin professor amma kwakwalwanka ce ba kyau. Wai tara mutane ce musu wai TV da sauransu, ka ji mahaukaci. Ana maka magana abin da ya zo dalili da suna kawo nan gaba, wallahi ba da kyamara nan za a yi hoto ba, na rantse da Allah. Abin da za a kawo nan gaba sai hankalinka ma ya gushe. Amma an ka taɓa sai an za su ce su ‘yan boko ne sun waye. Saboda haka wannan shine. Sai abu na gaba, ita maganin shubuwa ya ake yi. Yanzu kai gama garin mutane wanda ba ɗalibin ilimi ba ne, don duk ɗalibin ilimi mai ‘yanci baya bin wayannan shaidanin malaman fa. In ga ɗalibin ilimi ya bi su, na rantsa da Allah mabaracci ne, bawa ne, su suke masa cefanen gidansa. Amma in dai kana da ‘yanci, wallahi tallahi ba za ka bi wayannan shaidanin malaman ba. Shi ko maganin waye? Maganin shubuha a musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafita. Ba wani abu da zai amfane mu ko zai cutar da mu face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafitan shi. Manzon Allah a hadisin Nu'man bin Bashir yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul qala wa bainahuma mushabbihatun la ya'lamuha kathirun minan nas. Wannan hadisi ko san shi ko innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mutashabihat ko so wasu lafazin haka suka zo. Sai manzo Allah ya ce la ya'lamuha kathirun minan nas. Shubuha mutane da yawa ba sa san ta sai malamai. Sai manzo Allah ya ce faman ittaqa shubuhati istabra'a ardahu wa dinahu. Manzo Allah ya ce duk lokacin da shubuha ya zo ka guji shubuha, manzo Allah ya ce ka tsire da mutuncinka, ka tsire da me, ka tsire da addininka. Da kai muke yi, kai wanda ba ɗalibin ilimi ba.
Wasu malamai sun ce hoto haramun, wasu malamai sun ce hoto halal. A wajen ɗalibin ilimi mai hankali ya san cewa haramun ne. To amma kai ba ɗalibin ilimi ba ne, yanzu ya zo maka me shubuha, sai manzo Allah ya ce maka idan ka bar shubuha ka tsira da addininka da mutuncinka. Manzo Allah ya ce wa man waqa'a fi shubuha waqa'a fil haram. Duk wanda ya faɗi a shubuha ko wanda ya aikata shubuha, manzo Allah ya ce wannan ya aikata haramun. In ji waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka kiyaye dan uwa a wannan zamani, ko baka yi karatu ba, manzon Allah baka makamin da aka zauna lafiya. Idan wannan malami ya zo ya ce wannan halal ne, wannan ya zo ya ce wannan haram ne, kai kuma ka kasa natsuwa, sai kai me? Sai ka ɗauko wannan makamin kai aiki da shi. Shine me? Shine sai ka bar abin gabaki ɗaya. Domin idan ka aikata abin aka je lahira cewa abin nan haramun ne, fa ji manzon Allah ka aikata haramun. Shi yasa saboda ƴan uwa ake wannan karatu, in ba aka bi wancan shaiɗanin wannan ba su niyyar tuba ba, kuma shaiɗananci ne a cikin zuciyarsu. Sai abu na gaba, wannan tambayar tana da muhimmanci. Da malaman, da wannan shaiɗanin malaman, da wannan bayin nasa sunan ɗalibansu, Allah su muke so su ba da amsa. Kun ce hoto ba haram ba ne na kyamara. To ga tambayar mu shine, mun sha muna wannan tambayar, yawan Allah ya da wata da musamman da zai ba mu amsa. Yanzu idan ne hoto da ake yi na kyamara, sai na mishi me ake kira shi enlargement ko? Sai na yi sa, sai na je na sa a falon gidana, mala'ika zai shigo gidan? Ko an san da ku ba mu kenan. Domin hadisi manzo Allah ya ce mala'ika baya shigowa gidan da akwai hoto, akwai me, akwai kare. To ni kuma yanzu na je na yi hoto ne na kyamara, ba zane na aka yi ba, na kyamara aka yi, sai na je falo na wata da mata da ‘ya'yana aka yi hoton, sai na sa shi a falo na, mala'ika zai shigo gidan ko ba zai shigo ba? Ku ba mu amsa. Dan dai an ce mala'ika bai shigowa gidan da akwai hoto, akwai me, akwai kare. To ni kuma gashi dai na yi wannan nasa, sai ku gaya mana zai shigo ko ba zai shigo ba. Da yawan sun ga musu tambayar sai ce mala'ika ba zai shigo ba. Sai mu ce to kai aya Sheikh, aina aqluka, ina hankalinka yake? Ta me yasa mala'ika ba zai shigo ba? Bayan ka ce hoton ba haram ba ne, don hoton ba haram ba ne, me yasa mala'ika ba zai shigo ba? Kuma wallahi ƙauyawa ne, mugayen ƙauyawa ne. Na rantse da Allah yanzu in ka je wajen masu zane, in ya zana hotonka wallahi sai ya fi na wayanka kyau. Na rantse da Allah, kuma wallahi ba kai saka tantance ba. Yanzu idan mace tana so a yi mata zanen hoto, da wani hoto take ba mai hoton? Hotonta na kema take tura ma mai zane ya zana, kuma wallahi ka baka saka bambance ba. Kai an wuce nan, yanzu wata spray na gaskiya amfani shi a ƙasan Turai, da spray kawai haka za a yi hotonka. Amma wannan kindirman malaman, malam ƴan ƙauye kawai gidadawa, ba su san me duniya yake ciki ba. Ba su san me duniya yake ciki ba. Kamar wani shashasha ne ya zo ya ce maka wanda suka je aikin hajji a ƙafa ko a raƙumi suka je aikin hajji, kai da kawo jirgin sama ba aikin hajji ka je ba. Kai tun ga shi ci gaba ne baya so. Kai ci gaba ne baya so. Haka wannan rashin hankali ne da dolanci. Shi yasa dole kai fa ka ji yanzu ɗan Najeriya shiga taitayin sa fa. Dole ka shiga taitayin ka. Na rantsa da Allah an samu saɓani ba hujja ba ne a gaban Allah. Ba a zuwa lahira Allah ya ce ya kai kaza ka ce saɓani aka sau na malamai, wallahi ba hujja ba ne a gaban Allah. Ba ka bin malami kana ganin daidai yake, a je lahira ka ce me ai ka bin malami kana tsammanin daidai kake, wallahi tallahi ba hujja ba ne a gaban Allah. Na rantsa da Allah duk wani malami shaiɗanin malami da ka bi akan daidai yake ba akan daidai yake ba, in dai ka bi shi ka ji zuciyanka kaman daidai ake ko ka ji kuskure ake yi, na rantsa da Allah sunanka shaidani kai ma a lahira. Ba wanda ta kare da shaidan ba ko? Lokacin da shaidan ya ce ka kafircewa Allah, da ka kafirce fa da aka je ya me ya ce? Inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Wallahi wa'annan malamai za a je lahira ne kuna tsinuwa da ku da wa'annan mabiya da kuke batarwa. Za su tsine muku albarka, na rantse da Allah. Shi yasa dan uwa ka kiyaye sabanin malamai ba hujja ba ne. Ka bi malami akan bata ba hujja ba ne. Allah subhanahu wataala yake cewa innahum takhadhu shayatin awliya'a min dunillahi wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce mutane a duniya sun fi shaiɗanin aljanu da shaiɗanin malamai. Su suna tunanin cewa wannan abin da suka bi wannan malamai akai suna me? Suna kan shari'a ne. Zai musu amfani? Na, bata za ka yi.
Bata za ka yi. Saboda haka lallai saɓanin malamai ba hujja ba ne. Saɓanin malamai ba hujja ba ne. Saboda shi addini Allah bai ɗora shi akan ra'ayin malamai ba. Kakkai dai kama Allah addini akan wani ra'ayin wani fa. Addini ana yin shi qala Allahu qala Rasul ne fa. Duk wani a duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi magana ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba aje maganan kaɗai zaka yi ba, zaka ɗauko ta ne kamar ta ƙwallo kai kutubar da ita, dan da maganar shi da haushin kare ɗaya ne. Mu a wajen mu duk wani shaitan malamin da ya zo ce ai ana nufin ba na kyamara ba ko mai inuwa ko mai motsi, da wannan magana nashi da haushin kare a wajen mu ɗaya ne, ba shi da bambanci. Manzon Allah hoto ya ce sabanin malamai a lahira ba hujja ba ne. In ka malami akan bata kana tunanin daidai ne, shi ma ba hujja ba ne. Duk Allah ya sa ku a wutan jahannama ne. Shi yasa dole mu kiyaye, kan mu zo mu asara. Ƴan demokaradiyya sun hora mu, kuma a zama malamai su ma su hora mu. Abin bai yawa ba. Ai gwara horon ƴan demokaradiyya a me za ta kare a nan duniya? Amma malami ya cuce ka an je lahira, na rantsa Allah sai ka ci kwalansa. Shi yasa wayannan ɗalibai da muke matasa muna musu nasiha, ku babbautan malamai, ku babbautan malamai, ku samu ƴanci, ku bayin Allah ne, ku ba bayin malamai ba ne. Ka daina zuwa kana kare malami akan ƙarya dan ya baka kwamfuta. Ka daina kare malami akan ƙarya dan ya baka kuɗin tafsiri. Ka daina kare malami akan ƙarya dan ya fi kowa sa shadda ko ya fi kowa hawa mota mai kyau. Wannan jahilci ne, ba a san musulmi da wannan ba. Ka tsaya ka kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da maƙiyinka ne ya faɗa. Shi yasa da wannan muke ma Dr. Idris addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara bayyana shi akan wannan shedanin malaman. Muna faɗa mutane suna ganin wasa ne. Wallahi wa'annan shedanin malamai ne. Ko shedan tsoron sa yake ji. Shedanu ne. So da ba abin da ya shafe su, kawai tuwon gidan su suke karewa, man motan sa yake karewa, rigan da yake sa yake karewa, jama'an sa yake karewa. Dan sun san iska suka ce an daina hoto, mutane za su watse musu. Shi kuma da mutane su watse masa gwara me ya karyata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba wani wanda za mu daga makafa din Najeriya ya saba wa sunnan manzon Allah, ya saba wa Qur'ani kuma ya ce mu ƙyale shi. A'a, wallahi tallahi baka isa ba. Ko mun farin gemun ka, mu ba mu zo kare farin gemun ka ba. Mu mun zo kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa duk wanda ya taba ta wallahi sai mun taba shi, ko ubanka ne kai ka san shi, ko malamin ka ne kai ka san shi. Mu abin da ya sha mu manzon Allah muka sani sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dan uwa ka dai ji, shi dai manzon Allah bai saba ni da kowa ba. Manzon Allah ya ce duk wani hoto haramun ne, ko manzon Allah ya tsine masu ɗaukan hoto, ko manzon Allah ya ce mafi sharri masu azaba ran tashin kiyama masu hoto ne. Kai dan in ba dan mahaukaciya ba, ko wannan tsauri da ka ji ko a hadisi manzon Allah ya ba sai ka nisance ta ba. Yanzu ko ce maka aka yi hoto maka ruhi ne sai ka aikata. Sai mu da abu na ƙarshe, sharrin hoto. Har yanzu wannan malaman shaiɗanin nan mun tambaye su, ku gaya mana alkhairin hoto guda ɗaya babu fa. Alkhairin hoto guda ɗaya babu. Idan ya ce ai tarihi sai mu ce ina hoton kakanka yake. In tarihi sai mu ce ina na Abubakar Siddiq, ko an ga maka su ba hoto ne a lokacin su. Su ba hoto ne a lokacin su. Abin ma dai kuma ka tambaye su kenan. Ka tambaye shi da Allah a lokacin sahabbai ana hoto ko ba a yi. Ka tambaye shi. Saboda haka wannan shine sharrin hoto, ba ta da wata alkhairi mai gida. Za mu kawo sharrin ta guda uku wanda su ne asali. Na farko, hoto ta zama sila, wasila ta me, ta shirka. Wallahi hoto aka fara wa Allah shirka da shi a duniya. Na biyu, hoto ta kawo riya da hasada. Mun sha faɗan wannan. Riya da hasada. Wayannan fa ka samu malaman shedanin nan fa. Wai su suke zuwa suke mutane wa'azi a Saudiya. Wai ka daina zuwa Saudiya Ka'aba kana ɗaukan hoto, ko kana karatun Qur'ani kana ɗaukan hoto, wannan riya ne. Waye halatta mishi hoton? Da jiya ka ce musu hoto haramun ne, tsakaninku da Allah yau zai yi mai karatun Qur'ani hoton? Tana kawo riya. Sannan duk wani zinace zinace ga ana yi a duniya ko hoto ne sanadinsa. Wallahi hoto ne. Kuma kaga tarbiyyar ƴan matanmu da ya lallace, wallahi hoto ne. Wallahi hoto ne. Na sha faɗa da a ce zan zama wani misali yanzu a ce akwai lokacin da za mu yi shari'a, wallahi in muna da ƙarfi sai mun hana shigo da iPhone ƙasar nan. Mutane suna ganin wasa ne. Na rantsa da Allah hoton nan ne ya hallaka wannan ƴan matan gabaki ɗaya. Yarinya ce ta je wajen biki sai daga ƙawayenta da me?
Sun sa riga sun matsa cikinsu. Malam, an ɗaura musu wani iPhone, an ɗauke su, ta fito fat. Ya kake gani? Kuma ta ga ta post, ta ga ta samu liking, ta kowa yana ta yaba. Ita fa mace ba ruwanta da addini ba. Ba abin da ya haɗa mace da addini. Ita kawai kaga yaban nan, wallahi shine addinin ta. Ba abin da ya haɗa mace da addini. Ba abin da ya shafe ta. Yau mace ta san in ta sa karatun Kur'ani ko ta iya kira'a, ta san maza miliyan 1 za su yabe ta, ko buku sai ta bari ta yi wannan karatun Kur'ani. To amma da sun san cewa idan suka sa hoto mai kyau suran su ya fito, me zai faru? Za a yabe ta. To ita addinin ta kenan. Saboda haka dole ne hoto shi ya kawo wannan zinace zinacen, shi ya kawo wannan yawo tabarruc ɗin nan, yawo tsirara, shi ya kawo shi. Yasa kowace mace yanzu burinta iPhone nawa? iPhone 16. Ko ya za a yi ta samu iPhone 16? Me a iPhone ɗin? Babu komai a iPhone sai hoto fa. Shi yasa wallahi in kaga mutum da iPhone kuma baya hoto, zaka ji in dai ba an sa kira ba, me zai da ita? Ita kadai zai yi. Saboda haka wannan shine, ba ta da wani alkhairi, ba alkhairin hoto ko guda ɗaya. Din da kaga an yi hoto ko min bidiyo, to mun shi ne akan lalura, zuciyarmu ma baya so. Shi yasa in laluran ya kau sai ga ba ma bidiyo, ba ma hoto, ba abin da ya shafe mu da ita. Kuma muna jan kunni, na rantsa da Allah, mazinaci, mazinaci wallahi yafi mai ɗaukan hoto. Kuma kullum na kasa suranta wannan abin, ya za a yi shi ya je ya zinan shi ya more, kai kuma ka zo kawai abu kai aina saƙon ɗaya kawai kai ya ja maka wannan masifa. Manzo Allah cewa yayi fa za a sa ka busa masa rai fa. Manzo Allah ce kuma wallahi ba ka iya busa ba, kuma za a yi ta maka azaba har sai ka busa masa rai. Wannan fa yana nuni cewa ba a san ranar fitanka a jahannama ba. Akan me yasa? Akan me? Akan me? Ba ruwan wani sabanin malami, ba ruwan wai ka wani fata, wai malami daga Kano ya fatawa ka bi, da kai da shi dubu ta za ku yi. Dole fa mu gane cewa fa su azaban malamai ma fa daban ne fa. Zunubin malami fa ba fa inna jahili ba ne. Amma kuna ganin cewa wai kamar malaman nan kamar ba sa zunubi ne? Da kai da wannan malamin fa jirgi ɗaya kuke fa. Na rantse da Allah, bayan manzon Allah, bayan sahabbansa, bayan qurunul mufaddala ɗin nan, na rantse da Allah duk wani wanda ya zo ba su ba, wallahi da kai da shi ɗaya kuke. Duk girman malami, na rantse da Allah ɗaya kuke. A hadisi fa zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a filin kiyama za a ɗauko malami a narka shi a wutan jahannama. Manzo Allah ya ce ana sa shi a wutan jahannama sai cikin sa ya fashe, hanjin cikin sa ya fito, ya ɗauka yana tafiya. Sai ƴan wutar su ce, a'a, ba malam wane ba ne, ba professor wane ba ne. Eh, ai ka san ba shi danu irin wannan professor doctor ɗin nan. Kaga wannan abu guda biyu shedanu ne. Shi yana ganin in aka kira shi doctor, na aka kira shi professor an gama. Eh, to shedanu kenan. Shedanin zamanin su ne profesoci da daktoci, musamman na addini. Shedanu kenan. In zaka je kai a science ɗinka ko a ba abin da ya shafe mu da wannan, dan ba addini ba ne. Amma wai yana ganin ya yi professor addini, yana ganin ya yi Dakta addini, ya ga yana cewa Dakta kaza, sai ga yana aka ci ubanka lahira, kar ka je ka aiki da abin da karanta. Na rantse da Allah. To shi yasa za a sa shi a wutan jahannama, sai ƴan wutan jahannama su gan shi. Sai su ce, malam, ba kai kake umartar mu cewa hoto ba kyau ba? Ba kake cewa kaza ba kyau ba? Ya aka mu ganka nan? Sai ya ce, na kasance ina umartan ku da abu, ni kuma ba na yi. Na kasance ku ina hana ku abu, ni kuma me? Ni kuma ina aikatawa. Kaji bala'i. To shi sa kamun malami daban ne da na jahili. Kakka rudu, ba duk duniya, duk duniya yanzu ba malamin da ake bin sa. Duka duka ba ma lissafo maka ji ban fatin daga farko. Kaga Albani marigayi na Najeriya, in ka bi shi wuta za ka yi. In ga maka gaskiya kenan. Sheikh Jafar, in ka bi shi wuta za ka yi. Sai waye? Rijiyar Lemu, in ka bi shi za ku shiga rijiyar jahannama, wallahi tallahi. Dole sai ka gane. Karkawi ko in ka bi shi ka san me zai faru. Haifa in ka bi shi ka san me zai faru. Shugaban Izala A and B, Jingir da waye suna ɗayan can, Balalau, wallahi in ka bi su wuta za ka yi. Da ta Idris in ka bi shi wallahi tallahi wuta za ka yi. Idan ka bi Fatamu da ba malami ba ne, ku ne ɓata lokacin ba malami ba ne. Ba a sa shi a lissafi. Musamman yana cikin dai cikin bayin Allah ne. Shi ma awam ne duka, ku dai ɓata hanka lokaci. Yawwa. Shi wannan ba ma za sa shi a lissafi. Sai wani malami ya rage a Najeriya? Abdullah Gadon Kaya.
Wallahi an ka bi shi, wallahi gadon kai za muku a wutan jahannama. Wallahi tallahi. Dole fa mu gane wannan, ba malamin da ake bi. Ana bin maganan malami ne in ya dace da me? Da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana bin aikin malami ne in an auna shi da kitabu wa sunna. Yanzu masharita yan social media ba za a kawo wannan ƙarin bayanin ba. Iya can za a yanke, kowa zai yanke malamin da baya so, sai ya sa hotonsa sai ya faɗa, shikenan. Eh, kai kuma jahili baka da hankali, hamasa, sai ka mana raddi, sai ka zage mu, sai ka ɗauko nan kana raddi. Kaga shashasha ne kai, baka san me kake yi. Saboda haka ka rudu, ba malamin da ake bi. Ba malamin da ake bi. Duk abin da wani malami a Najeriya ka auna kitabu wa sunna. Idan ya daidai ka ɗauka, in bai daidai fa kai kwalle da shi, ba ka ajiye ba. In muka ce mu ajiye, wani yana ajiyewa kusa da shi. A kai kwalle da shi ne, ya nisa da kai. Shi yasa hoto duk wanda yi, duk wanda yi, har malamin juma'an ku, liman ku, har shugaban kungiyan ku, duk wanda yi dan wuta ne. Duka manzo Allah bai ka hadisin ya ce bar da malamai ba. Tsinuwa da manzon Allah yayi, tsinuwa yi, yace Allah ya tsine mu masu haɗa hoto. An cire malamin ka a ciki ne? Haka wannan shine, kama sani kawai addinin da kai da su duk ɗaya ne. Wanda ya bi Allah a cikin koje aljanna, wanda ya sa ma Allah a cikin koje wuta. Inna akramakum indallahi atqakum. Babu wani abu da malami ya fika, ba abin da ya fika. Kai ka fi shi sauƙi sauƙi, rayuwar shi ma ya fi hatsari. Ba abin da ya fika. Idan ya yi daidai ka masa addu'a, idan ya koya maka addini ka masa addu'a, idan ya zo sharrinsa ka bar masa sharrinsa, shi kaɗai ya tafi da ita. Saboda haka wannan shine in Allah yadda. Na'am. Jiya mun tsaya akan babi da yake magana akan cewa lalle Qur'ani maganan Allah ne subhanahu wata'ala. Gashi shafi na 25. 25. Falhasil.
وليس بالمولود.
Falhasil. 25 ba. Ba nan ba.
نعم رأيت.
Mu je ikra.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالحاصل أن الذي لا يتكلم لا يصلح للربوبية والإلهية لأنه ناقص، كيف يأمر وكيف ينهى وكيف يدبر هو لا يتكلم؟ هذا تعجيز لله عز وجل. والله جل وعلا يقول: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. ويقول: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. فكلمات الله التي يأمر بها وينهى ويدبر دائما وأبدا لا تحصى ولا تكتبها. نعم، ولا تكتبها البحار وأقلام
ولا تكتبها.
ولا تكتبها البحار وأقلام الدنيا.
Na'am. Malamin ka tabbatar da cewa lalle Allah subhanahu wataala yana magana. Yana magana da harafi da sauti. Sai ce falhasil al-khulasa kenan. Yake cewa annal ladhi la yatakallamu la yasluhu li rububiyyati wal ilahiyya. Idan aka ce abu baya magana ko aka ce Allah bai magana, bai halatta ya zama Allah ba. Domin ta yaya zai umarci mai sama da ƙasa, ta yaya zai juya duniya, kuma ta yaya zai bada umarni? Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ai maganan Allah ne, ce masa yake kasance kasance. To kuma ka ce bai magana, To kuma ya ce baka mu ya ka ce bai magana, to ya za a iya bada wani kun fa yakun din? Sai malai ya ce li annahu naqisun. Domin ka ce Allah bai magana, an sa mishi na ƙasa ko ba a sa ba? Tsakaninku da Allah, a ce ga wani mutum kurma ne bai magana, ya cika mutum? Bai cika mutum ba, kun ga yana da ƙasa. To mata kuma a ce ga wani Allah bai magana, akwai na ƙasa ko babu? Akwai na ƙasa. Shi yasa kana cewa Allah bai magana ka kaita Qur'ani, ka zama arni. Yace kaifa ya'muru wa kaifa yanha. Idan aka ce Allah bai magana, ta ya zai bada umarni, ta ya zai hani? Wa kaifa yudabbiru wa huwa la yatakallamu. Ta ya zai jujuya al'amarin duniya alhalin bai magana? Misali yanzu a ce a wajen aikin ku, office ɗinku, kuna da wani shugaba, sai zan kuma baya magana.
Shugabancin zai yanzu wannan Tinubu shugaban 'yan demokradiyya tsinannin nan, ku duba in bai magana zai iya zama wajen. In ya zo yana so abu sai dai ce maka shi zai yi. To Allah ne sai ka ce kuma baya magana, saboda kai mahaukaci ne dan baka san me kake yi. Hadha ta'jizun lillahi. Wallahu jalla wa ala yaqul qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Allah yake cewa da za a mai da wa'annan duniya gabaki ɗaya da alƙalami na duniya da duk bishiya ta kuma mai alƙalami, shi kuma tekun duniya gabaki ɗaya kuma mai tawada. Aka ce za a rubuta kalmomin Allah, Allah ya ce sai sun ƙare ba su mai gama rubuta, kuma za mu ƙara ninkawa ba su iya gama rubutawa ba. To wanda yake da kalma kuma za a ce ba shi da magana? Ai ba zai yi ba. Saboda haka haka me Allah yake. Sai ma wa yaqulu, Allah kuma ya cewa walau anna fil ardi min shajaratin, walau anna ma fil ardi min shajaratin. Kun ga wannan ayin tana ƙara tafsirin wancan ayin ne kenan. Allah yake cewa da a ce a cikin ƙasai akwai bishiyoyi, aqlamun za su koma kaluma, wal bahru da kuma tekuna gabaki ɗaya, ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi. Duka a ninka su bakwai ba za su yi rubuta me abin nan din maganan Allah gabaki ɗaya ba. Kaga shi maganan Allah ma ba shi da iyaka. Ba za ka zo ka ce mana Qur'ani duka shine maganan Allah ba. A'a, ba zai yi ba. Bayan Qur'ani akwai Injila, akwai Zabura, akwai Sufi Ibrahima, akwai At-Taura. Wannan duk maganganun Allah ne. Kuma kafin nan Allah ya maganganu, saboda tun kafin ya aiko annabawan yake me yake juya duniya. Saboda haka Allah maganganun shi ba su da iyaka. Fa kalimatullahi ya'muru biha wa yanha wa yudabbiru da'iman wa abadan. Abu ne wanzazze, la tuhsa, ba ta irguwa, wala taktubuha al-bihar wa aqlamud dunya. Babu wani tawada da zai kai yawa da kuma wani abin rubutu da zai iya rubuta me maganan Allah wanda yayi. Na'am.
نعم. والجهمية يقولون كلام الله مخلوق، فهذا فيه وصف الله بالعجز، وأنه لا يتكلم ولا يأمر ولا ينهى. وفيه أيضا أن هذا القرآن ليس كلام الله، مع أن القرآن هو الأصل الأول من أصول الأدلة، فإذا كان ليس كلام الله فكيف يستدل به؟
Na'am, jahamiya su ne firka wasu batattu wanda suke kora sifofin Allah. Suna cewa yaquluna kalamullahi makhluqun subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Suna cewa wai maganan Allah halitta ne. Wannan me? Wannan ba daidai ba ne, wannan kafirci ne. Yace fa hadha fi wasfullahi bil ajz. Ai suna wasafa Allah da me? Da na ƙasa kenan. A ce Allah kuma baya magana sai dai halitta magana, wannan na ƙasa ne. Wa annahu la yatakallamu wa la ya'muru wa la yanha. An ba da suke nufi cewa Allah baya umarni baya hani. Wa fihi aidan anna hadha alquran laysa kalam Allah. Su har yanzu a wajen jami'a suke cewa wannan ba maganan Allah ba ne. Yace ma anna alquran huwa al-asl al-awwal min usul al-adilla. Kuma Qur'an nan da kanmu da mu da su sun yarda cewa shine abu da ake ciro addini na farko. Jahamiya inda zaka ce masa za me hukuncin sallah, me zai ce maka? Bai karanta maka Qur'ani. To Qur'anin wa ya ba da umarnin sallah? Allah. To kuma ka ce baya magana. To ta zai ba da umarni baya magana? Kaga wani hankali ba zai ɗauka ba. Yace fa idza kana laysa kalamullahi fa kaifa yusadallu bihi. Yace to idan ka ce Qur'ani ba maganar Allah ba ne, ta me ake me kafa hujja? Yanzu ba maganar manzon Allah muke ta karewa kan wannan shedanin malaman ba. To sai ka zo ka ce ma ai manzon Allah bai magana. Za a turo maka annabi kurma ne? To me magana wa muke ta karewa? To lalle Allah yana magana. Na'am.
وهي دسيسة يهودية، لأن أصل مذهب الجهمية مأخوذ عن اليهود، كما ذكر شيخ الإسلام رحمه الله تعالى في رسالته الحموية أنه مأخوذ عن اليهود.
Na'am, ma ya ce wahiyar da sisatul yahudiyyatu. Wannan wani makirci na Yahudawa. Kar ku manta su Yahudawa tunda manzon Allah ya zo suka ƙi bin sa.
Sai suka yi alkawari wallahi sai sun mai da mu kafirai. Ku kiyaye. Ka je karanta Qur'an da Bakara har Nas. Wadda kathirun min ahlil kitabi ko la yaruddunakum ba'da imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Duka ka je Al-Imran, shi ma Allah sai da ya kawo. Tunda bai hude yin addinin musulunci, sai ya ce kai ma sai ka bar addinin. Kuma a wannan zamani sun ci nasara. Kun san ya suka yi? Sai suka duba Qur'ani suka ga me ya saba wa Allah kai tsaye. Sai suka ga constitution. Suka ce to sai an yi ta. Shi yasa kana bin constitution kana sallah amma arni ne. Kana demokradiya kana sallah amma arni ne. Amma kai har yanzu a wajen kai menene? Musulmi ne. Amma wallahi kai arni ne. Kaga sun ci riba ko ba su ci riba ba? To suka dinga kawo makirci cikin addinin musulunci. Suka dinga kawo aƙidu munana don su ruguza addinin. To suka kawo mai wannan makircin cewa Qur'ani menene? Cewa ba maganar Allah ba ne, halitta ne. Shi yasa ba sai ya kawo wannan makircin a lokacin waye? A lokacin sahabbai suna da rai ba. A lokacin da mutanen kirki suke nan ba sai ya kawo ba. Sai lokacin da mutanen kirki suka kare, aka samu mutanen banza, shine suka kawo mai wannan dasisa din. Shi yasa yau ba sai kawo demokradiyya da constitution sa mana ba, sai suka san babu malaman Allah sai shaidanu, sai suka kawo. Shi za ga malami da gemu amma ya fito na kare democracy, ya fito na kare constitution. Da gemu fa, kuma sunan shi shek ko professor, amma jahili ne. Fitowa yana kare demokradiyya da constitution. Sai ka rasa. An ce constitution kafirci ne, to kai da kafirci ne mana a wuce. Wasu ya fito kuma yana wai shi yake so ya kare. Ku duba makircin Yahudawa fa, Bature bai ɗauko wani John daga ƙasar Amerika ya zo ya kare ba, wai malamin da kuke tunanin malami wai shi yake kare ta. Ka duba gani. To haka suke, kuma ba za su gushe ba fa, suna yi. Za su ta kawo mana abu kala kala. Shi yasa hatta wallahi karatun boko daga an kawo ko, na rantsa da Allah an kawo shi dan a mayar da mu arna ne. In ba da abin Allah ya sa wasu mazaje sun tashi ba, suka fara mai tambihi, suna gina makarantar boko suna gyarawa. Na rantsa da Allah missionary schools duka an kawo ka a mai da kai arne ne. Mu har coci mun shiga. Kawai ne ya ce mushriki ne, lokacin muna yara ne. Har coci mun shiga da sunan boko, coci. Mu biyu ne, ɗayan ma sai da ya fara ka in zai ci abinci aka gaji, to wannan zai tafi. Mu dai Allah ya kiyaye mu da mutum farko arna sun yi hanyar su, mu kuma mun yi hanyar mu. Haka suke, za su ta kawo abu kala kala. Yanzu ba kuma kitchen suka so su kawo ba, wai a koya mata yara wai sex education ba. Kun san ai rikicin wannan abu lokacin Jonathan. Wai a koya mutane ilimin saduwa a secondary school. Ba su ce akwai da shi a primary school ba, saboda ba su ci hadafin su ba. Sai suka ce akwai da shi a ina? A secondary school akwai 'yan mata, akwai maza masu tashin balaga. To in aka koya maka da ake aji, ya kake gani? To da sisan su kenan. Suna da dasisosi kala-kala. Yana cikin dasisan su ma wannan tsinannen kwalin da mutum yake zuwa yake karatun addini a bashi. Shi ma dasisa ce. Wani malami za mu buɗe makaranta yake cewa kwali ne, ce babu kwali. Domin shi kanshi ba da kwalin wannan dasisa ce. Ƙarya ce. Shi yasa ake ganin in ya zama professor, kai ba ka da ko NCE guda ɗaya, in ka ce hadisi sai ce kai hadisin bai inganta ba. Shi kuma jiya sai ce kai professor na magana za ka yi magana? Kun ga da sisan da suka kawo, amma ba ka babu haɗin kwali da addinin musulunci. Ka gaya mana wani kwali Allah ya ba Abubakar Siddiq, wani shahada aka ba shi, ko kai jaki ne lokacin babu shahada aka gaya maka. Wani shahada aka ba Abdullahi bin Umar, Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, wani kwali aka ba su? Shi yasa dole dole mu daina karatu don kwali, dan na rantsa da Allah duk wanda ya karatu don kwali sai ya shiga wutan jahannama. Kuma ƙarya kake ka ce ɗalibai kashi 80 ka ce ba kwali ke kai su jami'o'in musulunci ba. Na sha faɗa mana akwai ran da wani malami ya sami mu a Saudiya, a Egypt. Malami ne fa, yana cikin wannan shedanin malaman. Wai kan mu da gida sai mun PhD. Wai me yasa wai ka a daina mu? Ka ji rashin hankali ba. Kai da aka zo ƙara mana ƙarfin gwiwa mu yi saboda Allah, kuma ka ce mu da kwali sai da ka arena. Shi duk wayannan ɗaliban da suke zuwa jami'o'i karatu, wallahi ya je ya yi ne dan ya me ya samu kwali ya zo Najeriya ɗan demokradiyya su ba shi aiki. Wannan shine me shine masifar da bayan da yake ciki. To da sisan Yahudawa yana da yawa.
Akwai littattafai da aka rubuta a kansu. Kuma kai ma in ka waye baka zama ba gidaje ba, kana bin siyasar duniya, ka san da sisan da aka yi da yawa. Ba sun kawo da sisa what a man can do, a woman can do better ba. Ka sha an wuce ne? Ina gaya ma wasu muna hira suna jin mamaki. Hatta waƙan da su P-Square ɗin nan suke lokacin nan, kai kake ganin ta mujarradin waƙa, da sisa ce ta Yahudawa. Yanzu duk ba wannan what a man can do, a woman can do ya fita da matan a gidan aure ba. Da sisa ce cewa wai mace tana da yanci. Mun gaya mata duk duniya addinin musulunci babu mai yanci. Akuya ce kaɗai take da yanci. Ko? In ta ga dama ta fita ƙarfe 5 ta dawo ƙarfe nawa? Ƙarfe 15, ba ruwanta. In ta ga dama ta fita da riga, in ta ga dama ta fita mai tsirara, akuya kenan. Amma in dai kai musulmi ne, baka da yanci. Rayuwanka daga farko har ƙarshe yana tattare a shari'a ne. Ba mu da yanci addinin musulunci. Kar wani ya ruɗe ka. Kar a ruɗe ki a ce ai maza suna da yanci, mata ba su da yanci. Ƙarya ne, mu ma ba mu da yanci. Ba mu da yanci. Yanzu kana da yancin an kira sallah an jima ka ce ba za ka yi ba? Kana da yanci an jima ka sha ka fitan mutane da gajeren wando? Kana da yanci? Kana da yanci an jima an ka fita wata budurwa ta buge ka rungume ta? Kana da yanci? Babu yanci. Ba mu da yanci a addini kawai dama shi musulunci miƙa wuya ne. Mu ƴan ƙalu sami'ina wa ata'na ne, babu yanci. Balantana kin wake ya mace a zo a zuga ki, ba ki da wani yanci. Dabbobi kaɗai suke da yanci, mu ba mu da yanci. Sai da haka ki kiyaye, Yahudawa ne suke da sisansu. Shi yasa akwai tafai da yawa, ka je karanta makircin Yahudawa. Ko kuma an samu lokaci wata za mu zo mu karatu mu lissafin makircin Yahudawa, ku ji me suke yi. Ka gane hatta wannan rayuwar da tunanin da kake su suka sa maka. Na sha gaya mutane a cikin makircin Yahudawa da suka yi mana, da duk wani musulmi da aka haifu, domin a musulunci fa babu musulmi civilian. A'a, ba. A wannan sojojin ne suke tunanin wai su ne sojoji ko? Ha, wala ku ba sojoji ba ne. Sai ka ji ana cewa wai bloody civilian. Ina? Ai in dai musulmi ne soja ne. In dai musulmi ne sai me? Soja. In ka ji an ce wannan amirin mu'min, wannan amiru kaza, amiru kaza, me amiru din? Komanda kenan. In za a fita yaƙi, manzo Allah fita yake yi. Sai na Umar fita suke yi. Ba a taɓa a musulunci an samu civilian ba sai a wannan zamanin. Ko bature ne kawo da gangan sai ware wasu a cikin ya musu training ya ce su ne sojoji, wanda kuma ba su sai kira su mai civilian, amma babu civilian a musulunci. Babu. Shi yasa an kana da yaro ka dinga koya masa training. In kana da wuka, bindiga, ka koya masa training malam. Ba civilian ba ne, soja ne na musulunci. Amma an zo an bata. Babu civilian a musulunci, dukkan mu sojoji ne. Eh mana, ai abin da ya tabbatar maka, ka je ka ji tarihin Afghanistan da Russia mana. Ka je ka ji tarihi mana. Lokacin da Afghanistan aka fara wannan yaƙi na Soviet da sauransu, ta zo ta invading Afghanistan, me ya faru? Ɗaliban ilimi ne fa malamai suka tashi suka kafa tutar jihadi. Aka ce ko bindiga ba su da shi, kusa da suka fara yaƙin da wuka. Da wuka. Ibn Taymiyyah ai kowa san tarihin shi ko? Malami ne, amma wa ya je gaban yaƙi? Wannan shaidan za su iya zuwa yaƙi kuwa? Ya tara tumbi kamar mai cikin wata 8 malam. Yana tafiya sa riga yana haka za ga yana haka. Wallahi an cuce mu ne. Shi yasa ta wannan tunanin da suke Afghanistan da wuka suka fara. Sai ga sojojin Russia suna da bindigogi, suna da ekwa ekwa, amma sun kasa zuwa. Aka ce aka tura sojan Afghanistan, aka tura soja ya je Afghanistan, sai ce yana tsoro mujahidin za su kashe shi. Wuka fa suke da shi ba. To a lokacin sai aka wani makirci. Sai lokacin Soviet din sai suka ƙirƙiro wani tunani, sai aka dinga ba wannan sojojin mai giya domin a ɗauke musu hankali. To kun ji asalin sirrin zuwa giya gidan soja kenan. Kafin nan babu giya a gidan soja. To amma sojojin tsoro ya musu yawa, sun rasa inda za su yi. To sai aka ba su giya su sha, saboda me? Su fita hayyacinsu, don da hayyacinsu ba su iya tunkarar mujahidai ba. To bature yana zuwa a cikin dasisan da ya mana, sai yake ce maka wai kai civilian ne ko? Kai ya kamata ka yi makaranta ne, ka gama digiri ɗinka a 25. Kar ka wuce 25 ba. Kar Allah ya tsine masa albarka. Kar ka wuce 25. In ka kai 25 sai ka nemi aiki, sai ka aure mace ɗaya, ta haifi maka 'ya'ya nawa? 'Ya'ya biyu, kana da mota guda biyu, na ofis da na kai yara makaranta.
In kuma ka sa da kuɗin da yawa, akwai kuma na zuwa yin cefane. Duk sai ya rubuta wannan, sai ya programming ya sa maka a cikin zuciyanka. To duk lokacin da ka kai shekara 25, wannan bai faru, me ya faru? Sai ka ce kai dai ka zo kallo ne duniya. Eh, sai ka ce kai dai ka rako mutanen duniya. Sai ga mu ta tashi muna faɗi, sai mun cika wannan burin wanda Bature ya sa mana. Amma asali shi musulmi in aka haifo shi, burinsa shine jihadi. Ina musulunci zai je? Ina za a je a kai addinin Allah? Shi yasa soja ne kawai. Soja ne, ya iya doki, ya iya ruwa, ya iya takobi, ya iya bindiga. Amma yanzu da za ka tara yan jama'a ka sa yashi kawai a dinga kokowa, to yan demokradiyya su kira ka, su ce za ka kawo tashin hankali. Ko fahimta? Sai aka dasisan Yahudawa ne. Wannan tunanin dole sai mun cire matasa. Kai musulmi kawai hadafin kai na musulunci ya je ne. Ya zo ya sa mana jihadin mu ya koma daga farjin mu sai mai sai cikin mu. Dukan mu yanzu faɗi tashin mu menene? Ƙara aure, ka kai abinci gida. Idan aka ce babu abinci a gidanka fa, to kai zazuzu da ta sauko. Amma can addini bai kai fa, ba ruwanka. Haka duk wannan mai da sisa ce ta waye? Ta Yahudawa. Haka suka bata addinin musulunci. Ko kuma ba su bata addinin musulunci, suka bata mai musulmai. Dan akwai wata soja na Amerika ta tuba, ita aka aika ta dinga batar da 'ya'yan musulmai mata a university da sauransu. Sai ta zo ke gaya musu, kai ba ku iya canja musulmai ba, sai dai ku mai da su masu rauni. To in aka zo aka same a kai ba za a iya canja kai tsaye ba, sai a kawo maka shuba ko a cire maka musuluncin a zuciya, a baka da gangan jiki, ko kuma a hana ka sallah da wani abu nan. Haka dole sai mun kiyaye. Yanzu suna ta kawa da yawa kala kala, musamman a makarantu yanzu sai sabon dokoki ake kawa. Wannan kuma ƙalubale ne, ya kamata mu tashi mu daina makarantun, mu sa addini a ciki. Ai kasan na musulunci ne malam, musulmai ne, mu sa addini a ciki. Amma ba za mu iya ba. Wai uba ne zai kai yarinya makaranta, wai sai a ce sai ta sa guntun siket. Ka ji tsinanne sai ce ai lalura ce, ai karatu ne, matsiyaci dan iska. Kuma kuɗi zai bayar. Ba zai iya ce musu a'a ‘yata musulma ce, ai sutura baya hana addini. Akwai wanda sutura ya hana shi addini ne? Akwai wanda sutura ya hana shi karatun boko ne? Baya hana karatun boko. Sai ka ce a kuɗi zan ba ku, in kun yadda ta sa hijabi to da sa, in ba ku yadda ba zan cire ta. Haka babanmu yayi lokacin da ya kai kanuwar makaranta, ya ce sai ta sa hijabi, ta ce no, ya ce to zan ɗauki ‘yata. Haka ake, kuɗinka ne fa, kuɗinka ne fa, ba kawai kuɗin wani ba ne, ba kuma makarantar gwamnati ba ne. Amma ga yara suna tafiya kamar bai gudu ba, wai 'ya'yan musulmai. Amma an jima za ta zo islamiyya sai ta zo ne mai da babban hijabi, an jima za ta je boko fa ta tafi da wandon 'yan ƙwallo. Ka cuce iyalan, ka cuce abin nan ɗinka. Wani malami a Abuja yake ban labari, ya ce irin haka ta faru Abuja. Ka san Abuja arna suna nan suna ta makircinsu, suna ta buɗe makarantu, kuma dole dokansu suke sawa. Wata ran dai aka yi magana, aka yi magana, wallahi babban malami ne ba, ya ce ko ba sai ya ta fara zuwa makaranta in ta fita ya sai cire hijab da sa jaka ba. Babban malami ne fa da baka tunani ba, saboda bala'i da masifa. Kaga wannan ƙalubale ne. Yasa mu muka buɗe boko za a ji mamaki ba. Aha ba. Ayan za ta zo bokon nan har da liƙabi sai mun ƙara ma. Islamiyya ba mu ƙara liƙabi ba, amma boko sai mun ƙara liƙabi. Sai da su ji haushi. Boko za mu sa kuma wallahi sai ta fi taka albarka. Kuma addini malam, ma'ajin mata ma daban, ba ma sa ganin mazan ma. Amma sai da rashin hankali yarka ce wai su ɗin su da Emmanuel ko? Ana iskanci ma. Ta gama zuwa Islamiyya ta je kuma ta haɗa duwawu da waye Emmanuel a kujera. Saboda rashin hankali. Wallahi ƙalubale ne malam. Saboda haka duk ba wani ilimi da arnan nan suke shi fa wanda ba mu da shi ba. Zamani ya riga ya wuce ba. Babu wani ilimi da wani ci gaba da wani arni zai buɗe a boko wanda ba mu da fiye da shi. Babu shi. Saboda yanzu bokon ta koma kuɗinka ne kawai. To sun kai mu kuɗi ne? Yanzu kana da kuɗi za ka iya zuwa America ka ɗauko Jacob ya zo kanta a makarantanka. Kawai lissafi ce abu. Za ka iya zuwa China ka ɗauko waye Jackie Chan ka zo ya karantar da kai, ko kuɗi ne abu. Sai aka ya kamata mu waye.
Kuma da Bature in zai kawo wannan munafunci, me yake yi? Boyewa yake, yanzu bayyanawa yake. Saboda ya san baka da amfani, kai ka mutu baka da zuciya. Ko gani kai ba abin da zaka iya yi. Amma in ba ka ba, iyamura arniya ta bar ƙasansu ta zo cikin nan ƙasan, cikin wajen musulmai ba, wata ce ta sa dokanta kuma makarantanta kuma ya ƙyale ta. Nan nan fa me yawa akwai arnan suka kai ƙara, wai ana kiran sallah ana damun su. Ko kuma da yake musulman anguwan tsinannu ne, wai shine wai aka daina ke aka rage. Ka ji fa da Allah. So da zai ga sun cire maka ruhin musuluncin, sun baka da mai da gangan jiki ne kawai, kana ɓata lokacinka. Na'am, sai da aka wanda sisan Yahudawa ne. Li'anna al-asl mazhab al-jahmiyya ma'khudun an al-yahud. Kaga wannan jahamiyya da mu'tazilanci da shi'a da waye duk daga waye? Yahudawa ne. Shi yasa Abdullahi bin Saba wane ne? Ba Yahude ne. Shi ya kawo shi'a. Lokacin da aka karya dolan suka ga ba za su iya haƙura ba. Suka ce to mu shiga mu bata. Kaji abin da suka yi kenan. Suka dinga kawo aƙidu kala-kala. Kama zakara Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala fi risalati al-Hamawiyya annahu ma'khuzun anil yahud. Kamar yadda babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗa cewa wannan aƙidan cewa Qur'ani halitta ne, an ɗauke shi daga aƙidan waye? Daga aƙidan Yahudawa ne. Saboda haka nan za mu dakata in Allah da amma ba faɗa dai Allah wa muladansa, amin kuskure Allah ya fi mana. Saboda haka nasiha matan a daina hoto, in ba ka za ka je lahira ka ga mazinaci a aljanna, kai kuma mai ɗauka hoto kana ina? Kana wutan jahannama, ba san ranar fitanka ba. Dole sai mun daina ji wai mai mutane za su faɗa. Abin da ke cutar da mu kenan, mai mutane za su ce, ko kuma ya ce ai da yawa mutane suna yi. Wallahi dan uwa, in kashe Qur'ani din da Allah ya kawo mutane da yawa sai ya ce me ɗan wuta ne, tsinanu ne. Ba inda Allah ya kawo mutane da yawa a Qur'ani ya bi su. Kuma har duniya ya tashi ba ta samu da mutanen kirki ya su mutanen banza yawa ba, babu. Shi yasa manzo Allah yake cewa badal islamu gharib wa sayaudu gharib. Manzo Allah yake cewa musuluncin ya fara a ɗaki ko ɓoye ɓoye, mutane uku, mutane huɗu. Ya ce kuma haka musuluncin zai kare. Shi yasa duk wanda kaga yana musulunci sunan shi me? Bako. Ya zo da sabon abu. Ba haka ake faɗa ba? Yanzu mu me ake cewa? To kai wani aƙida ka zo da shi ne? Kai baka izala, baka ɗarika, baka shi'a, baka ƙalaƙato. Akwai wanda ya ce ban taɓa jin kayan wani malami ba. To kai me ka ɗauko ne? Musulunci na manzon Allah da ya ce zai kawo sako shi muka ɗauko. Da haka wannan shine nasiha zuwa game ga sauran al'umma. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.